Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Bakar Daula, kashi na 70 na marubuciya Amira Adam. A wannan karan daga Batula har Muhammad jikinsu ne ya sanyi, kowanne cikin zuciyarsa yana ayyana. Kada Allah ya sa wannan cikin ma ne Yarima ne, ba ƙaramin tausayi suka yi ba. Take idanu ya koma kan har sauran 'yan matan da ke tare da Kandala. A daidai lokacin Damina ya shigo cikin gidan, ganin Kandala a yanayin da suke ciki ya saka jikinsa ya sanyi. Kandala ta ɗago ta furta, "Kyautata sun zalunce ni, sun cutar da mu." Suna haɗa ido da Sarki Damina ya sunkuyar da kai ƙasa. Kandala ta haɗi yawu mai ɗaci sannan ta nuna shi da yatsa ta ce, "Wannan cikin da ke gani kin ga mahaifinsa nan shi ne ya raba ni da martabar da kowace budurwa take tutiya da ita." A hargitse Batula da Muhammad suka kalle shi, wani irin ƙunci da takaici ya mamaye zuciyar Muhammad har yana jin kamar zai rufe shi da duka. Ciwon da ta wayi gari da shi ne ta ji ya sake muntsuno ta. Da sauri ta dafe baya da mara tana faɗin wash. Take Kyauta ta fara jefa mata tambayoyi. Ganin yanayin Kandala ya sa Batula ta miƙe ta wuce da ita cikin ɗaki. Shigar ta cikin ɗakin ya yi daidai da tsanantar ciwonta, cike da azaba ta ƙwalla wata irin ƙara tana faɗin, "Zan mutu, ku taimaka mini." Batula ta riƙe ta sosai tana cewa, "Ba za ki mutu ba, insha Allah za ki buɗe ido lafiya. Ki riƙe ambaton sunan Allah da taimakonsa zai sauke ki lafiya." Jin ihun Kandala ya sa tsigar jikin Muhammad ya tashi, gabansa ya shiga faɗuwa. Haihuwar Kyauta ta dawo masa sabuwa a cikin ƙwayar idonsa. Kallonsa ya kai wajen mahaifinsa da yake ta kaiwa da kawowa tun shigar su Batula ɗaki. A hasale ya ƙarasa wajensa cikin ƙunar rai ya cakumi wuyansa yana faɗin, "Wai kai wane irin mara imanin mutum ne? Dan Allah na ce kowane irin mutane ne da kuke gudanar da rayuwa kamar dabbobi. Me ka aikata haka? Shin babu imani a zuciyarka ne da ba za ka duba ƙanƙantar shekarunta ba? Kana tunanin yarinyar za ta iya ɗaukar nauyin da ka ɗora mata ne?" Ƙarajin Muhammad ne ya shigo da su Malam Bukar cikin gidan. Ganin abin da yake faruwa ya sa suka shiga kiciniyar ƙwace Sarki Damina. A zuciyar Muhammad ya sake shi ya fita cike da ƙunar rai don ya rasa a mizanin da ya kamata ya ajiye su. Kamar kazar da aka tsamo daga ruwa haka Sarki Damina ya zauna zuciyarsa babu daɗi. Shi kansa wannan shine karo na farko da ya ji ya ƙyamaci kaɗan daga cikin miyagun halayen da yake aikatawa. Batula na daga cikin ɗakin ta sa su Malam Liman siyo tofi a miƙo ta ba Kandala saboda tuni ta fara fita daga hayyacinta. Da yi musu magana ba ɗauki lokaci ba Malam ya aiko da taimakon kofi aka ba wa Kandala aka shafe mata a ciki. Haka ta ci gaba da ciwo ya lafa sai kuma ya ƙara dawowa sabuwar Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifo jaririyar ta ƙatuwa, Batula da kanta ta taimaka mata ta gyara mata jiki sannan aka naɗe jaririya aka miƙa wa Sarki Damina. Wannan karan jaririyar a madadin farin ciki ya mamaye shi sai ya ji wata matsananciyar faɗuwar gaba ta riske shi. Tsananin kamar da suke yi ya sake fusgar hankalinsa. 'Yan matan da suka yi rayuwa da Kandala suka yi carko-carko tun da Kandala ta haihu. Banda kuka babu abin da take yi, baƙin cikin duniya ya hana Kyauta magana, banda ido babu abin da ta kawo ta ɗora mata. Ganin matsananciyar damuwa da Kandala ke ciki ya sa Batula da Kyauta suka shiga rarrashinta da ba ta baki ya ta shiru. Da ƙyar suka shawo kanta ta fara shayar da jaririyar har sai da Batula ta ɗan zare mata ido sannan ta amince. Kafin wani lokaci tuni haihuwar Kandala ta zaga ko'ina kasancewar kowa ya san Sarki Damina ya keɓe waɗannan 'yan mata a matsayin 'yantattunsa. Duk da Kandala ta san ba Sarki Damina ne ya fara keta haddinta ba, amma haka kawai ta fi jin ɗaci da zafin Sa fiye da cin zalin da aka yi mata a zangon maharba. Zirga-zirgar mutane ta sa a ranar Malam da Muhammad ba su samu damar bayyana manufarsu ga al'ummar da ke cikin daular ba. Wannan ta sa suka jinkirta zuwa wayewar gari. Kamar yadda suka tsara, sai da suka sa Sarki Damina ya tara musu dubban jama'a a ƙofar fada. Sannan Muhammad, Malam da Malam Bukar suka tsaitsaya a gabansu cikin hikima suka fara gabatar musu da addinin Musulunci a matsayin addinin gaskiya. Shiru wajen ya ɗauka lokacin da suke sauraron su don jin kalaman suke wani bambara kwai. Dalilin da ya sa wasu suka fara zama jiki a sace suna barin wajen don gani suke ba za su iya barin addinin iyaye da kakanninsu ba. Tsirarru daga cikinsu ne suka karɓi kalmar shahada, ciki kuwa har da Dogari ɗan Asabe, wanda shi ne mutum na farko da ya fara ɗaga hannunsa ya nuna mubaya'arsa ta nuna goyon baya game da addinin Musulunci. A take Muhammad ya shiga gabatar musu da al'amuran da suka wajabta ga kowane musulmi da wanda ya musulunta a nan take. Bayan watsewar sauran mutanen da ba su da ra'ayin addinin, Malam ya ci gaba da nusar da roman da ke cikin addinin Musulunci da kuma azabar da ke tattare da wanda ya saɓa wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Cike da nuna shauƙi da ƙauna suka ba da goyon baya 100%. Don haka bayan an koyar da su abin da ya kamata kuma bakin gwargwadon iyawar abin da kansu zai iya ɗauka, su Malam suka wuce gidan Damina zuciyoyinsu cike da farin ciki. Sannan a hankali addinin Musulunci ya ci gaba da yaɗuwa kaɗan da kaɗan har ya zamana mutane da dama sun samu wannan rabon da sai wanda Allah ya zaɓa. Miyagun ayyuka da ake aikata da alfasha suka kau yayin da aka fara kafa komai bisa turbar addinin Musulunci. Jikin Yarima ya yi sauƙi sosai ya warware, ganin haka ya sa Malam Bukar ya nemi da su koma muhallinsu, amma sai Malam Liman ya nusar da shi fa'idar zamansa a cikin daular har addinin ya samu tushe mai kyau da yadda ko da sun bar garin ba zai ruguje ba. Warwarewar Yarima sai ta zo da sabon salo, don haka kawai yake mamakin sauyin suna da halin mahaifiyarsa, bai san dalili ba, amma kwarjini da nauyinta suka mamaye zuciyarsa. Wata rana yana zaune Muhammad ya shiga ya zauna, kallon juna suka yi ba tare da kowa ya tanka ɗan uwansa ba. Yarima ya dubi Muhammad ya furta, akwai tambayoyi cunkushe a zuciyata. Muhammad bai dubi wajensa ba ya furta, faɗi kowace tambayar ka, na tabbata ba za ta gagare ni ba. Ƙirjin Yarima ya buga ya saci kallon Muhammad, ganin fuska ba walwala ya sa shi jin wani iri ya furta, ina son sanin wani irin sauyi ne ya same ni. Wani irin sauyi ne ya samu mahaifina da mahaifiyata? Shin kai ne bawan da ya taɓa shigowa cikin daular nan? Me hakan yake nufi? Ko kun kasance daga cikin matsafa? Tun bai rufe baki ba Muhammad ya dakatar da shi da cewa ba kowace magana ce idan ta zo saman harshenka ya kamata ka furta ba. Sarki Damina ne ya shiga bayan Muhammad ya gama magana. Zama ya a gefensa ya dubi Muhammad ya ce, wannan da kake gani ɗan uwanka ne, jikin jininka ne, kuma abokin takwaitakar haihuwarka. Duk abin da ya faru sai da Sarki Damina ya kwashe ya faɗa masa. Jiki a sanye Yarima ya furta, kana nufin waccan ita ce ainihin mahaifiyata? Sarki Damina ya gyaɗa masa kai. Ganin Yarima bai yadda ba ya sa Sarki Damina ya ɗauke shi ya kai shi ɓangaren da aka kai Usaina. Suna tsaye a bakin ƙofar suna kallon ta, banda wari babu abin da yake dukan hancinsu. Usaina na ganin su ta fara surfo musu ashar cike da nuna zallar rashin nadama. Tun daga wannan lokacin ƙadarin Yarima ya karye tamkar ba shi ba, musamman da ya ga mahaifinsa ya yi laushi laƙwas.
Ranar da Kandala ta shiga kwana 7 da haihuwa aka saka jaririyar suna Fatima. Shi kansa Sarki Damina bai masa ba don tuni ya ji addinin Musulunci ya kwanta cikin zuciyarsa. Sai dai babban abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya bai wuce yadda kullum ya wayi gari hannunsa guda ɗaya yake tsotsewa yana wani irin turmushewa ba. Fatar hannun ta tattare ga wani irin ɗigo-ɗigon baƙi da yake fitowa a saman hannun. Su kansu malam sun yi mamakin wannan abin da ya samu Sarki Damina. Ga shi hannun ko motsi baya iya yi. Duk wannan abin da yake faruwa shi bai sa ya ji wani abu game da addinin Musulunci ba. Asali ma a ranar wata Juma'a bayan Malam Liman ya gudanar da sallar Juma'a yana wa'azi, Sarki Damina ya same shi da shirin shiga addinin Musulunci. Kusan lokaci ɗaya Muhammad da Malam Liman suka kalli Sarki Damina da matsanancin mamaki. Shi kansa sai da kunya ta kama shi ya sunkuyar da kai ƙasa ya furta, Malam, a yanzu nadamar abin da na aikata ta mamaye zuciyata. Na san na zalunci mutane da dama, na mayar da mata zawarawa, na mayar da ƙananan yara marayu, na mayar da 'yan mata manyan mata, har ina ganin ko da na tuba na musulunta ba zan samu rahamar Ubangijin da kake kwaɗaita mana addininsa ba. Na ga mamaki ƙarara a fuskokinku na al'ajabi a lokacin da muryata ta dira a cikin kunnuwanku. Malam, idan kana ganin ba zan sami yafiya da rahamar Ubangiji ba, ka faɗa mani na ƙarasa rayuwata cikin wannan mummunar rayuwar domin girma ya riga da ya cin mani. Sarki Damina ya ƙarasa magana yana zub da ƙwalla cike da raunin zuciya. Cikin rashin jin daɗin yanayin da suka nuna wa Sarki Damina, Malam ya dafa kafaɗarsa ya ce, Kamar yadda ka san ranar mutuwarka ba Kamar yadda baka san ranar mutuwarka ba, ka ni da Muhammad ba mu san abin da Allah zai zartar a kanmu ba, sai dai muna yi wa kanmu fatan kyakkyawan ƙarshe, kuma shi Ubangiji da kake gani Gafurur Rahim ne, mai yafiya ne ga duk wani laifi da ka san ka taɓa aikatawa tsakaninka da shi. Ka tabbata wannan tuban da za ka yi taubatun nasuha ne, babu wata manufa a ciki? Sai abin da ya faru ga talakawanka, wannan haƙƙinsu ne da sai ka nemi yafiyarsu, domin Allah Subhanahu wa ta'ala baya yafe laifin wani akan wani. Waɗanda kuma suka rasa wasu daga cikin iyalai nasu ka kyautata musu don ka rage musu raɗaɗin baƙin cikin abin da yake cikin zukatansu. Cike da nadama Sarki Damina ya furta, waɗanda suka mutu ta silata shi kenan ba za su taɓa yafe mini ba. Malam ya yi murmushi ya furta, kai tsaye ban isa na yanke hukuncin da Allah yake da sani a kansa ba. Kai dai ka tsarkake niyyarka ka shiga Musulunci, sai ka ci gaba da tuba a wajen Ubangiji, kana sadaka da yawaita istighfari. Shi Ubangiji da kake gani maji roƙon bawansa ne. Jikin Sarki Damina ya sake yin sanyi, take ya aminta da kalaman Malam Liman kuma ya karɓi addinin Musulunci. A lokacin da ya musulunta mutane da dama ne suka mara masa su ma suka rabauta da shiga Musulunci. Daga cikin masu shiga har da su Kyauta da Kandala. Farin cikin Malam ya bayyana a fili da wannan babban nasarar da suka samu. Shi kansa Muhammad duk da ba wata jituwa suke yi ba sai da ya bayyana murnarsa a fili. A ɓangare ɗaya kuma ya watsar da duk waɗansu makamansa da yake adane da su a zuciyarsa. Musamman da ya tuna Ubangijin da ya halicce shi, shi ma yakan ɓata masa, kuma idan ya nemi yafiyarsa ya yafe mai, balle waɗanda suka tashi a cikin dukununin jahilci. Daga ƙarshe ya zage damtse ya ci gaba da koyawa mahaifinsa da sauran mutane wasu al'amura da suka shafi addini. Shi kansa Sarki Damina haka kawai ya riƙa jin shi tamkar sabon mutum. Mu'amala da yanayin nutsuwarsa duka sun sauya.
Babban abin da yake damun Batula bai wuce yadda Yarima ya yi kunnen uwar shegu game da lamarin karɓar addinin ba. Kullum cikin yi masa addu'a take yi, amma ita kanta ta san addinin Musulunci na mai rabo ne. Don haka duk yadda ta kai ga son Yarima ya dawo kan hanya, matuƙar ba shi da rabo sai dai ta haƙura. A ranar da Sarki Damina ya shiga Musulunci, a ranar ne suka samu ɓullar annobar gobara a cikin talatainin dare. Babu mutum ɗaya da ya san musabbabin faruwarta. Sakamakon dare ya tsala, kowannensu ya kaɗa ƙarƙarinsa, tunda dai dare mahutar bawa ne. Sai da ta fara cin gadaje, gidaje da rayuka sannan aka farga, kowa ya tashi aka shiga kururuwan neman agaji. Wannan lamarin ba ƙaramin razana su ya ba, haka aka yi ta ɗiban ruwa da gwalo ana kwara mata, amma kamar ingiza ta ake yi. Daga baya ne malam ya fahimci wannan ba gobara ba ce ta haka kawai. Alamu sun nuna gobarar tana da nasaba da ƙwanƙwaman da ke cikin daular. Da ƙyar da addu'a da roƙon Allah suka samu wutar ta mutu. A lokacin gari tuni ya daɗe da wayewa. A washegarin ranar da abin ya faru, waɗannan imanin su bai yi ƙarfi ba, suka riƙa yin ridda suna koma addininsu na baya. A faɗar su wai fushi ne abar bauta ta da su na bijirewa bautarta. Don haka suka riƙa neman tubanta suna neman yafiyar abin da suka aikata. Wannan abin da ya faru ba ƙaramin ɗaga hankalin malam ya ba, don ya fuskanci matuƙar haka ta ci gaba da faruwa lamarin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin sannan hankali za su riƙa komawa gidan jiya. Bayan dogon nazari da malam ya yi, sun jima suna tattaunawa da su Malam Bukar game da shawarar da ya jima da yankewa, sun yi na'am da ita, saboda haka ne ma suka yanke hukuncin Muhammad da Malam Bukar za su fita gayyato malaman da ke can cikin ƙananan ƙauyukan da ke wajen daular. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a ranar suka fita bisa shawarar Malam Liman da ya kawo. A ganinsa idan suka yi gangami wajen yaƙar Shakundum da zuri'arsa, abin zai fi musu zuwa da sauƙi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.